Ƙungiyar 'yan ta'addan Boko Haram sun dawo da 'yan matan makarantar Dapchi sama da guda 100 da suka sace makonnin da suka gabata. An gano cewa 'yan ƙungiyar ta'addan sun dawo da matan ne a cikin motoci guda tara kamar yadda suka sace su. An bayyana cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kashe mata biyar daga cikin matan da suka sace, kanan suka dawo da sauran. An samu nasarar dawowa da 'yan matan makarantar Dapchi ne bayan alkawarin da shugaban ƙasa Buhari ya yi wa 'yan Najeriya da ma 'yan uwan yaran kan dawowa da su cikin ƙoshin lafiya. Bayan nasarar da masana'antar Kannywood ta yi a fim ɗin Rariya wanda mutane suka fito kwadda kwarkwatar su domin su kalla a sanama, Darekta ɗin fim ɗin Rariya Yasin Awal yana gab da fitowa da wata sabuwar fim mai suna Ruwan Dare, wanda zai riƙa nuni ga yadda matasa, musamman waɗanda suka kammala makaranta na gaba da sakandare, za su iya tallafa kansu ta hanyar amfani da sana'ar hannu. A cewar Darekta Yasin Awal, fim ɗin Ruwan Dare zai ilmantar ya kuma faɗakar da masoyan fina-finan Hausa na Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Gidauniyar Global Women Empowerment Network, wanda ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya, ta karrama fitaccen jaruman fina-finan Hausa Rahama Sadau da lambar yabo bisa rawar da take takawa wajen ɗaga tutar mata. An karrama ta ne da kyauta mai taken Haske Mai Haskawa. Wasu mutane sun sace wata Fatima Habu Usman, 'yar jami'ar jihar Maiduguri, suka watsa mata ruwan batir sannan suka mata fyaɗe, kana suka yasar da ita bisa kan titi. Sun sace ta ne a daidai lokacin da ta fito daga bankin First Bank da ke cikin garin Maiduguri.